أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa kuma mai komi. Tsira da amincin Allah su tabbata ga annabi mu, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. ‘Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. In the name of Allah, the most compassionate, the most merciful, all praises, worship, total submission and obedience belongs to Allah, the Lord, the sustainer, controller, and designer of the universe. May the peace and the blessings of Allah continue to shine upon our noble Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, his blessed families and companions, and other believers till the day of judgment. Brothers in Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. This is a message in this blessed month of Ramadan. That means the month of blessings, the month of the Quran, to the Christians. Wannan saƙo ne a cikin wannan wata mai albarka, wannan wata mai alfarma, zuwa ga Kiristoci on the issues of Jesus, akan Yesu Almasihu. Wane ne Yesu Almasihu? Who is Jesus, the son of Mary? And what was his message? Kuma menene saƙonsa? We are giving you this message directly from the Quran and compare them with what Allah says from your Bible and with what Jesus himself mentioned about his position as a human being, as a prophet and a messenger from Allah. Muna kawo muku hujjoji a cikin Bible ɗinku na tabbatar muku cewa ba ku fahimci wane ne Yesu Almasihu ba. Now, I am going to continue from the same chapter of the Holy Quran known as Suratul Ma'ida. Har yanzu a cikin Suratul Ma'ida game da wane ne Yesu Almasihu. Now we are going to see the blessings that Allah bestows on Jesus. The favors that Allah bestow on Jesus. Za mu ga rahamar da Allah ya wa Annabi Isa, da ni'imar da Allah ya wa Yesu Almasihu, da kuma annabtar da Allah ya ba Yesu Almasihu, don ku san shi Yesu, for you to know that Jesus is not God. How Allah honored Jesus and his mother. Yadda Allah ya kimanta ya darajanta Yesu Almasihu da mahaifiyarsa. Kiristoci, ku saurara. Yawma yajma'ul I'm reading from Surah Al-Ma'idah chapter 5 verse 109 downward. We will continue downward to the end of the verse, to verse 120. يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم. The day of judgment is a day in which Allah will gather or assemble all his messengers, all his prophets. Ranar tashin alkiyama rana ce wadda Allah zai tara manzanninsa gaba ɗaya da annabawansa, right from Adam to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tun daga Annabi Adam har zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fayaqulu, and Allah will say to them, ماذا أجبتم? What was the response you received from your people in respect of your message? Yaya mutanenku suka karɓi manzancinku da karantarwarku? Menene response ɗinsu? Menene fahimtar su? Yaya suka karɓi saƙonku? Saƙon kun isar kuma yaya suka karɓa? That is the day of judgment. Allah will question them, not because Allah did not know, but Allah wanted to establish a certain fact. Allah yana so ya tabbatar da wani abi. Ba wai don Allah bai sani ba. He want to establish an evidence against the Christians and the Jews. Yana so ya tabbatar da wani hukunci da hujja akan Kiristoci da Yahudawa that deviated from the teachings of their respective prophet and other peoples, da kuma sauran mutanen da suka ƙaurace makarantarwa annabawansu.
And it was a public judgment. Kuma wannan tambaya a ga hili ne, in the presence of all human beings. Yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, the day in which all human beings will stand before the tribunal of Allah, the Lord of the world. Ranar da dukkan mutane za su tsaya a gaban Ubangiji, Ubangijin talikai. Qalu, and they will respond. Annabawan da manzannin za su ba da ansa su ce ma Allah, la ilma lana, oh Allah, we don't have any knowledge after we left the world. Allah, ba mu da wani ilimi bayan mun bar duniya game da rayuwarsu. But we have delivered the message you asked us to deliver. Amma mun isar da saƙon da kace mu isar musu. We told them about your status, about your attributes, about your names, about the fact that they should serve and worship you. Mun yi musu bayani ba wani abin bautawa da gaskiya sai kai. Mun isar da saƙonka, mun kira su su bauta maka. Mun nuna musu izzarka da matsayinka, ya Allah, kuma mun nuna musu mu manzanni ne. Amma bayan mun bar duniya ba mu san abin da ke faruwa ba. After we left the world, we did not know what happened. They will humble themselves before the tribunal of Allah. Za su kaskantar da kansu a gaban Ubangiji, su annabawa, submissively. Innaka anta allamul ghuyub, for you have the knowledge of everything that is hidden. Domin Allah, kai ne masanin dukkan abin da ke ɓoye, dukkan gaibi. You know everything. But let us ask this question. Bari mu yi wannan tambaya in this respect. Did Jesus know everything? Did Jesus knew the hidden things? No, says the Bible, according to Jesus. Bible ya ce a Yesu Almasihu ya san gaibi? Bai san gaibi ba. According to Jesus, haka Jesus ya ce in Mark chapter 13 verse 32, a cikin Markus Sura 13 aya 32, and Matthew chapter 24 verse 36, da Matta Sura 24 aya 36. Jesus was asked, "When shall the world end?" An tambaye Yesu, yaushe za a yi tashin kiyama? And he said, "Of that day and hour," game da wannan rana da wannan yini, no one knows, ba wanda ya sani, not even myself, ni kaina ban sani ba. Yesu ya ce ni kaina ban sani ba. In your Bible. Wannan magana tana cikin Bible. I don't know. No, the angels in heaven, mala'ikun da a sama su ma ba su sani ba. But only God knows. Ya ce Allah ɗaya ya san da za a yi tashin kiyama. If Jesus was God, in Yesu Allah ne, why did he not know when the world will end? Me yasa bai san da za a yi tashin kiyama ba? Kenan ya nuna ba Allah bane according to your Bible. Babu wani turancin da za ku kawo nan. From the horse mouth, from the mouth of Jesus, he said he did not know when the world will end. Ga nan, da kun san yadda za ku iya cire wannan da reza cikin Bible ɗinku, da kun cire. If you know how to remove it, you will have removed it. But it's there. Even if you remove it from this Bible, it can be found in the other Bible. You can't. Kiristoci sun rasa yadda za su yi da wagga aya. The Christians do not even know what to do with this particular verse that denied the godship or divinity of Jesus, wadda ta ƙaryata allantakar Yesu. From the mouth of Jesus, daga bakin Jesus, he said he did not know when the world will end. Mark chapter 13 verse 32 and Matthew chapter 24 verse 36. Jesus said he did not know when the world will end. How then can he be God? Yaya zai zama Allah? Except if you don't know the meaning of God. Sai dai in ba ku san ma'ana Allah ba, ko ba ku san wane ne Allah ba. Therefore, Christians, go and read. Ask your pastor serious question. Wallahi ku wa pastocin ku tambayoyi. Even we in the Quran, Prophet Muhammad did not know when the world will end. Manzon Allah ma, annabin mu, mun faɗa muku bai san da za a yi tashin kiyama ba. According to the Quran and the Hadith of the Prophet. Ba wani annabi ko mala'ika, even the angels, they do not know when the world will end. Ba su sani ba. But they can give you the signs, amma suna gaya muku alamomi wanda Allah ya sanar da su. Amma Allah bai sanar da su da za a yi tashin kiyama ba. Why did Jesus not know when the world will end? Me yasa Yesu bai sanar da za a yi tashin kiyama ba? Because he was not given that information or knowledge by God. Domin Allah bai sanar da shi ba.
In shi Allah ne, ya sanar da kansa mana. Why did he not know if he was God? So this is a challenge to you. Then Allah will say, إذ قال الله يا عيسى, in the presence of all human beings. Allah will say, "Oh Jesus, Jesus, ya kai Yesu Almasihu," in ji Allah, ya Isa bin Maryam, oh you, Jesus the son of Mary, ya kai Isa ɗan Maryam, the son of Mary, because he was given birth by Mary, his mother, domin mahaifiya ta ta haihe shi. Can you tell us that Mary was not the mother of Jesus? Za ku iya cewa Maryam ba ita ce ta haifi Yesu ba? Maryam ita ta haihi Allah kenan? Ta haihi Allahnta? Did Mary give birth to her God? Has Mary ever addressed Jesus as her God? Maryam ta taɓa addressing ɗin Yesu cewa shine Allahnta in the Bible? Or has Mary ever called Jesus son of God? Maryam ta taɓa kiran Yesu Almasihu ɗan Allah in the Bible? No, babu. Do you know Jesus better than her? His mother? Shin kun san Yesu Almasihu ɗanta fiye da ita? Ko kun sani ita bata sani ba? So Isa ibn Maryam, Jesus the son of Mary, because he was born by Mary, he has no human father. He was fatherless. Allah will say, Allah zai ce, ya kai Isa ɗan Maryam, uzkur ni'imati alaika. Remember my favors, meaning my honor that I bestow on you. Kai Yesu, ka tuna fa ni'imata da ni ma, ka tuna daraja da ɗaukakar da ni maka. In the presence of the Christians a wannan rana, those that serve and worship Jesus, God will ask Jesus to establish an evidence against them. Don ya tabbatar da hujja a kansu. Suna ji. Pastors, bishops, reverend fathers, reverend mothers, professional evangelists, propagandists, and other fabricators and innovators of lies that fabricated lies against Jesus. A gaban fastoci da manyan bishop da fada-fada da fafaromomi, God will ask Jesus this question. Allah zai tambaye Yesu. Uzkur ni'imati alaika, remember my favors, ka tuna ni'imata alaika on you da ni a kanka. Wa ala walidatika, and upon your mother, da kuma ni'imar da nawa mahaifiyarka. Wa iz qalat al mala'ikatu ya Maryamu inna Allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin. I remember when the angel says, "Oh Mary, God has chosen you and God has purified you and God has chosen you above the women of the nations of your time." A lokacin da mala'iku suka ce, ya Maryam, Allah ya zaɓe ki, ya tsarkake ki, wato ya zaɓe ki za ki zan uwar annabi, za ki haihi annabi, annabi Allah. Kuma ya tsarkake ki daga duk maganganu da wata dirtiness, all kind of abominations, ya tsarkake ki, ya ɗaukaka darajarki da sunanki akan matan duniya na zamaninki. Kuma har yanzu ana ambaton Maryam in a respectful way. Ana yi mata wato ladabi, ana tsarkake sunanta. That was one of the favors. And she was to be the mother of a prophet. And there were so many miracles that happened in her time, even before Jesus was born. Tun kafin ma Yesu Almasihu ta haihe shi, akwai mu'izoji da suka faru ga Maryam, wanda Qur'ani ya yi bayani, amma Bible bai faɗi komai ba a kansu. Even the how Mary was born is not mentioned in the Bible. Yadda ba aka haihi Maryam babu shi a Bible, but it's in the Quran, amma akwai shi a cikin Qur'ani. One of the miracles that happened in the time of Mary before the birth of Jesus. Ɗaya daga cikin mu'izojin da suka faru lokacin Maryam kafin a haifi Yesu Almasihu was that she was given a divine food from heaven. Abinci ake kawo mata, mala'iku ke kawo mata daga sama. In the raining season, lokacin ruwa, she will be provided with the food of the dry season, sai a bata abincin rani.
And in the dry season, kuma lokacin rani, she will be given the food of the rainy season, sai a bata abincin damana. And even Zachariah himself used to be surprised, the father of John the Baptist, and asked her, "Where do you get this food?" Shi kai ne Zakariya abin na bashi mamaki, ina kike samun wannan abincin? And she said it is from Allah, Allah ne ke kawo. And at that time she was just about 11 years to 12 years. Lokacin shekarunta bai wuce 11 zuwa 12 ba. All these miracles. And another miracle, one miracle kuma mu'jiza, when she was about to give birth to Jesus, lokacin da za ta haifi Yesu Almasihu, God made a dry dead tree, dry one that had been withered, to produce dead for her. Allah ya sa wani kututturen dabino ya hitar da ‘ya'ya gare ta, and it was done when she shake it, da ta taɓa shi, icce mai ƙarfi da ta girgiza, ta taɓa, ta girgiza, sai ɗiyan dabino suka yi ta faɗowa. And it was dry and unproductive, kuma a lokacin babu ‘ya'yan dabino. Is in the Quran, Suratul Maryam, wancan kuma cikin Suratul Ali Imran. And God made water to ooze out of the ground, kuma Allah ya sa wani marmaro ya bullo daga ƙasa, ruwa don ta sha, kuma ta ci ‘ya'yan dabino. Instantaneously, supernatural happening there, nan ya abin ya faru. Ba wai da akwai shi nan ba, a'a, babu shi nan, amma nan take suka hito. Don a nuna mata Allah mai iko ne akan komi. For her to know that God has power over all things. All these are there in the Quran. You know? And Jesus was favored. In huwa illa abdun an'amna alayhi wa ja'alnahu mathalan li bani Isra'il. Jesus is only our servant. We bestowed our grace and favor on him, and we made him as an example to the children of Israel. Yesu bai kasance ba face bawa wanda muka wa ni'ima kuma muka sanya shi misali zuwa ga bani Isra'ila. Allah ya masa ni'ima. Menene ni'imar da Allah ya wa Jesus? What was the favor that God did on Jesus? First, he made Jesus to speak on the very day he was born in defense of his mother. Ya sa Yesu Almasihu ya yi magana yana jariri ranar da aka haife shi, ya kare mahaifiya ta yi, where he said in Surah Al-Maryam, chapter 19 of the Quran, verse 30 to 33, Qala inni Abdullah, he said, "Indeed I am the servant of Allah." Ya ce, "Haƙiƙa ni bawan Allah ne." Ataniyal kitab, God has given me the book, Allah ya bani littafi Injila. Waja'alani nabiyya, and God has made me to be his prophet. Waja'alani mubarakan aina ma kuntu, and Allah has made me blessed wheresoever I may be. Ni bawan Allah ne, Allah ya bani littafi, kuma Allah ya sanya ni annabinsa, kuma Allah ya sa albarka a gare ni duk inda na kasance. Wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayya, and God has enjoined on me prayer and charity as long as I live. Kuma Allah ya umarce ni da yin zakka da sadaka, in zakka waton sadaka kenan, da kuma in yi sallah matuƙa ina rayi. And Jesus used to worship God, yana bautar Allah. Read your Bible, Matthew chapter 26 verse 39. Jesus prayed to God. Yesu ya yi sallah ga Ubangiji, ya yi addu'a kuma ya yi sujada. Wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. And God has made me to be kind to my mother, not to be unbearable or aggressive to my mother. Allah ya sanya ni mai biyayya ga mahaifiyata, ba mai taurin kai ba zuwa gare ta. Wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. You know? And the blessings of Allah, meaning the peace of Allah is on me on the day I was born, the day that I shall die, and on the final day of judgment when Allah will bring me back to life. Amincin Allah ya tabbata gare ni tun ranar da aka haife ni da ranar da zan mutu da gobe kiyama da Allah zai tada ni daga mutuwa. Amincin Allah ya tabbata. This were the statement of Jesus on the day he was born, ranar da aka haife shi. It's one of the favors. Then Allah protected Jesus from dying in the hands of his enemies. Kuma Allah ya kare Yesu Almasihu daga mutuwa a hannun maƙiyansa, jama'arsa. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Ba su kashe shi ba, ba su tsire shi ba, amma an kamanta sun ɗauka sun kashe shi. Wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. They plan to kill Jesus and Allah plan to Save Jesus. Wallahu khairul makirin, and Allah is the best of planners. Sun shirya makirci su kashe Yesu, Allah ya maida musu da makircin su, ya kare Yesu Almasihu. Wannan tana ɗaya daga cikin ni'imar da Allah, babban ni'imar da Allah ya wa Jesus, one of the greatest blessings that Allah bestowed on Jesus is anointing him as his prophet. Shine ya zaɓai ya zan annabi daga cikin annabawa. And he gave him miracles, signs and wonders, kuma ya bashi ayoyi, mu'izoji. These are the favors. You know? إذ أيدتك بروح القدس, and I strengthen you with the power, with the Holy Spirit, kuma na ƙarfafa ka da ruhi mai tsarki. Holy Spirit, that was an angel. Angel Gabriel was ministering unto him. The angel of Allah. Allah ya ƙarfafa shi da ruhi mai tsarki. Hasken annur na ruhi mai tsarki yana tare da shi. Mala'ika Jibril, the angel ministered to him. وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس in Surah Al-Baqarah. Allah said, I gave Jesus the son of Mary clear evidences and I strengthened him with the Holy Spirit. Na ba Yesu Almasihu ayoyi bayyanannu kuma na ƙarfafa shi da ruhi mai tsarki. And it was that spirit, Holy Spirit, that strengthened Jesus when he was praying. According to the Bible, lokacin da yana addu'a, wannan Holy Spirit, angel kenan, shine yayi strengthening ɗin, ya ƙarfafa shi. In Luke chapter 22 verse 39 to 46, a Luka Sura 22 aya 39 zuwa 46, when he was praying and that his sweat was about to be changed to blood. A lokacin guminsa ma yayi kusa komawa jini saboda addu'ar da yake yana kuka ga Allah. And God sent an angel to him to strengthen him. Allah ya tura mala'ika zuwa gare shi don ya bashi confidence, ya bashi assurance that his prayer was accepted by God. You know? تكلم الناس في المهد وكهلا, so that you speak to the people as a man and also as a child in the cradle. You speak to the people, kana magana da mutane, kana tsumma na goyo, kan tsumma na goyo, kana jariri, kuma in the cradle, kuma kana dattijo. He started speaking on the day he was born. That was the first miracle that Jesus did on earth, which is not in the Bible. Ita ce mu'ujizar Yesu Almasihu na farko a duniya, wanda babu shi a cikin Bible. Yana jariri ya fara wa'azi. Yana fa jariri ya fara wa'azi. Amma fa wa'azin da ya yi yana jariri, it was for a time, just to defend his mother at that particular point in time. Wannan cikin wannan awa ne don ya kare mahaifiya ta, ba wai ya ci gaba da wa'azin yana jariri ba. A'a, radda ya yi wannan ya kare uwa ta, nan ta ƙare. Kar ku ce wai ya ci gaba da ai kullum wa'azi ya kai yana jariri. A'a. Rannan dai da wannan event da aka tuhumi uwa ta, فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا. She brought Jesus on her shoulder, ta zo da Yesu tana ɗauke da shi a kafaɗunta, yana shan nono. Suka ce, "Ya Maryam, Mary, laqad ji'ti shay'an fariya. You have come with a mighty thing and obnoxious thing. Kin zo da wani abin ƙi, abi mai girma, zunubi mai girma. Ya ukhta Harun, O sister of Aaron, ya ke ƴar uwa Haruna, ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya. Your father was not a wicked man, your mother was not a prostitute. Mahaifinki ba mugun mutum ba ne, ba mazinaci ba ne, mahaifiyarki ba mazinaciya bace. Where do you get this child? Ina kika samu wannan jariri? Fa asharat ilayhi, she pointed to Jesus. Qalu, they say, kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya? How do you expect us to speak with a child in the cradle? Ya za mu yi magana da yaro yana tsumma, jariri? And from there Jesus started speaking. Daga nan Yesu ya fara magana. Na karanta muku maganganun da ya yi na cewa shi bawan Allah ne, manzon Allah ne. That was the beginning of his statement, and that was where it ended. You know, So he spoke, that was the first miracle performed by Jesus. Ita ce mu'ujiza ta farko da Yesu ya yi, kuma babu ta a Bible. And the Bible, you don't have any audacity to reject this verse. Ba ku da hujjar da za ku ƙi yadda da wannan on the basis of the fact that it is not mentioned in your Bible, don ba a faɗe ta a cikin Bible ba. Because the Bible says in the book of John chapter 20 verse 30, domin Bible ya faɗa a Yohana Sura 20 aya 30, that Jesus did many other miracles, signs and wonders in the presence of his people which are not recorded in the Bible. Yesu ya yi mu'ijizoji da dama waɗanda ba a faɗe su a cikin Bible ba. To wannan mu'ijiza da na faɗa muku cikin Kur'ani tana ciki. Ga ta an zo muku da ita. Annabi Muhammad ya zo muku daga Allah da wannan miracle don ku sani. Wa iz allamtuka alkitaba wal hikma, and I taught you the book and the wisdom. Meaning the writing of the book, na karantar da kai rubutun littafi, wal hikima, da kuma hikimomin da ke ciki. Allah ya karantar da Yesu. Shi ana karantar da Allah? Eh? Allah ya karantar da Yesu yadda ake rubutu, ya ba shi ilimi, wal hikima, kuma ya ba shi hikima. Remember in John chapter 12 verse 49, Yohana Sura 12 aya 49, Jesus said, "I have not spoken on my own authority, but the God who sent me gave me the commandment of what I shall say and what I shall speak unto you." Ban magana da iko na, amma Ubangijin da ya aiko ni, Allah da ya aiko ni, shi ya bani hikima maganganun da zan yi muku. Wat Taurata wal Injil, the law of Moses and his gospel. Kuma Allah ya bashi ilmin Attaura da kuma Linjila. Ashe ba nashi ba ne. Allah ya aiko shi. And in John chapter 7 verse 16, Yohana Sura 7 aya 16, Jesus said, Yesu ya ce, "My teachings are not mine." Wannan karantarwa ta ba tawa bace. They belong to him who sent me. Na Allah da ya aiko ni ne. Wa iz takhluqu min at-tini ka hay'ati at-tayri bi izni. And remember, Jesus, you use a clay to mold the figure of a bird and you breathe into it. Fatanfukhu fiha fatakunu tayran bi izni. You breathe into it and it becomes a bird bi izni, by my permission. Yesu, ka tuna ka yi wani abu mai kama da tsuntsu da izini na, ni ni baka wannan ilimin, ni baka wannan mu'ujiza, kuma ka hura mai rai, kuma ya tashi ya zama tsuntsu da izini na. And when that bird fly for a distance of about 1 kilometer, it will crumble down to the ground. Idan tsuntsun ya hire tahiyar kilomita guda sai ya zube, ya faɗi. It's not permanent. It's not eternal. That was one of the miracles. This miracle is not also in the Bible. Wannan ma miracle na tsuntsu babu shi a cikin Bible. Kiristoci ba su san shi ba. Ga labarin nan muna ba su. They don't know it. If you want to know more about Jesus, come to Islam. You will hear more about Jesus, what you don't know about him. You know, by the permission of God. وَتُبْرِئُ الْأَكْمَهَ وَالْأَبْرَصَ بِإِذْنِي. And you heal him who is born blind and also the lepers by my permission. Ka warkar da kutare da makahi da izini na. Ashe ba, it's not his own power. وَإِذْ تُخْرِجُ الْمَوْتَى بِإِذْنِي, and you raise the dead by my permission. It's not his own power. It was given to him by God. It was a borrowed power. God gave him the power. And Jesus even mentioned that in John chapter 5 verse 30. On my own authority, I can do nothing. Even when he was raising Lazarus from the dead, lokacin da ma yana tada Lazarus daga mutuwa, he prayed to God. Sai da ya yi addu'a ga Allah, and God answered him and gave him that power to raise Lazarus. In the book of John chapter 11 verses 35 to 42. A cikin Yohana Sura 11 aya 35 zuwa 42, Yesu ya yi addu'a Lazarus ya tashi daga mutuwa, kuma Allah ya ji addu'ansa. In shi Allah ne, me yasa zai yi addu'ar wani ya tashi daga kabari? Me yasa shi bai tasai ba? Shi ba Allah ba ne. Kuma ya ce ni ban iya yin komi da kaina. You know? And Peter confirmed that the miracles that Jesus did Were done by the power of God. Peter, ɗaya daga cikin sahabbansa, ya ce mu'izojin da Yesu ya yi, Allah ne ya ba shi power ɗin. In Act of the Apostles chapter 2 verse 22, Ayyukan Manzanni Sura 2 aya 22, in your Bible, cikin Bible. Wa iz kafaftu bani Isra'ila anka, and I prevented, meaning I restrained the hands of the children of Israel from harming you. Sai na kange hannayen Bani Isra'ila, mayagu maƙiyanka, a lokacin da suke so su cutar da kai ko su kashe ka. Iz ji'itahum bil bayyinat, lokacin da ka zo musu da ayoyi bayyanannu, when you came to them with clear signs, they wanted to kill you and I help you and protected you, na kare ka. Addu'o'in da ka yi na karɓa, when you pray to me to deliver you, I answered your prayer. Read Hebrew chapter 5 verse 7. For Jesus prayed to God that was able to save him from death with strong crying and tears, and God accepted his prayer. Yesu ya yi addu'a yana kuka Allah ya kare shi daga mutuwa ga hannun maƙiyansa, kuma Allah ya karɓi addu'arsa. You know? فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين. And the disbelievers from among them said, "This is just a clear sorcery." Kafirai daga cikin jama'arsa suka ce, ai wannan ba komai ba ne face mi sihiri. Suka kiran Yesu Almasihu mai sihiri da suka ga mu'izojin da Yesu Almasihu yake yi. Maimakon su yi imani da Allah, sai suka kira shi mai sihiri. You know? Wa'annan duk suna cikin ni'imomin da Allah ya wa Yesu Almasihu. These are among the favors of Allah bestowed on Jesus. Wa iz awhaytu ila al-hawariyina an aminu bi wa bi rasuli. Wa iz awhaytu ila al-hawariyina, and when I inspired the disciples, through the message I gave to you, a lokacin da ni yi umarni, wato ni ilhama zuwa ga sahabbai, sahabbanka kai Yesu Almasihu, almajiranka, an aminu bi, su yi imani da ni, wa bi rasuli, kuma su yi imani da manzona kai kenan da na aiko. Qalu amanna, suka ce mun yi imani. Washhad bi annana muslimun, therefore bear witness that we are Muslims. Kuma ka shaida cewa mu musulmai ne. Allah ya baka almajirai. God gave Jesus his chosen disciples, and that they believe in him. But according to the Christian Bible, all the disciples of Jesus forsook him and fled away. In Mark chapter 14 verse 50, wai dukkan sahabban Yesu Almasihu gaba ɗai suka tsere, suka bar Yesu Almasihu cikin wahala, suka tsere da suka ga bala'i. And one of them even betrayed him. Ɗaya daga cikinsu ya ha'ince shi. Ana ce mai Judas Iscariot. And the other one called Peter, Peter denied him three times before the court of law. Peter ya ce, kai ni wallahi ban san shi ba. Can these disciples be compared with the Sahaba or companions of the Holy Prophet Muhammad? No. These disciples we read in the Bible, they all forsook him and fled when he needed their help. In the presence of his enemies, they run away and left him. Saboda haka za mu tsaya nan insha Allahu, and we will continue with this particular message for the Christians to understand and realize that the Muslims are the true believers in Jesus, and we are inviting these Christians to accept Islam, especially in this blessed month of Ramadan, where thousands of Christians are converting to Islam on their own without any compulsion of necessity. Muna kiran ku ku musulunta cikin wannan wata, amma alhamdulillah ga Kiristoci nan musulunta ɗaya aka yi cikin wannan wata na azumi mai albarka. Masha Allah, wannan yin Allah ne, ba yin mu ba ne, yin Allah ne. Allah ne ke azurta su da musulunci. Family guda sai kaga sun musulunta, gari guda cikin wannan wata. Wallahi ba a taɓa yin wani Ramadan ɗin da an ka musulunta kamar wannan wata ba. Ana kan musulunta ga Ramadanonin da suka wuce, amma wannan kan akwai mamaki. Allah ya buɗe ƙofar rahamarsa. God has opened the door of his mercy to many non-Muslims to embrace Islam, and they are coming to Islam in truth. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Masha Allah. We will continue.